Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanta muku, wato littafin Makarantar Kwana, wanda yau muke cikin kashi na uku. Sai da suka dake ta iya isar su kafin suka tara mata tulun wankin su daga inner har zuwa checks din su da su blanket da net. Sai ya faɗa irin azabar da Ummi ta sha wani ranar bata lokaci ne. Dan sai da ta yi nutsuwar tana abu ɗaya, ko sallah ba su bar ta yi ba, balantana ta samu damar cin abinci. Ana idar da sallar la'asar, tana gama a gurguje ta wanka ta fita zuwa Arabic class. Ba ta buƙatar abin da zai haɗa ta da officials, don an bata labarin samtin Fatima Garba Daho ba ta da dama idan har ta zo kora ta kama ka a hostel kashin ka ya bushe. Sai da ta tsaya a bakin Zaranda House ta saya auren Baby Kabra, matron ɗin Zaranda, sunan da ake kiranta da shi kenan. Wasu daga cikin tsararrun ɗaliban kuma suna ce mata Baba. Coke ta saya a wajen antin school shop, ta wuce area class. Bata wani samu mutane sosai ba, hakan ne bata damar zama a back bench ta ci awarta da coke ta yi hamdala. A hankali mutane suka ringa shigowa har malamai suka zo. Abin da ya bata mamaki shine karatu sosai ake yi, tamkar yadda ta ji ana yi a Islamiyya. Gaba ɗaya hankalinta ta mayar wajen, tana jin karatun da ake. Ba za ta iya tuna tun yaushe rabanta da Islamiyya ba, tun tana yar karama kafin rasuwar yayanta, wanda ba ta iya tuna komai daga lokacin zuwa yanzu face karatun da Abba yake dora mata, wanda sai yanzu ta fara gane komai a game da haka, duk da zuciyarta bata gama yanke mata hukunci akan daidai da rashin daidai din hakan ba. Ana tashi kai tsaye masallaci ta wuce kamar yadda ta ga Hafsat sun yi. Bayan sun idar da sallah ne suka yi hostel. A cikin zuciyarta yau kam dai ta kudurta wa ranta ba za ta koma ɗakin Sassa Dije ba, sai dai idan sun haɗu ta yi mata duk abin da za ta yi mata. Yan kuskus ta ji Hafsat na yi ita da yan kwananta Layu da Splash. Ita dai bata san akan me suke tattaunawa ba, ta dai ga sun tafa hannu, kowace ta tashi ta buɗe trolley ɗinta. Kasancewar Ummi tana da yawan tambaya yasa ta buɗe bakinta ta ce, "Me kuke shirin yi ne haka? Naga kowace ta buɗe trolley, kun ɗauko farin bedsheet." Ba za ki gane ba, amma idan kina son sani ki biyo mu muje. Duk abin da zaki ga mun yi, karki kuskure ki ce zaki magana har sai mun gama. To, shine amsar da ta bata. Ko ba mene za ta bi ta gani, tafiya ai mabuɗin ilimi ne. White powder suka ɗauka ba tare da sun buɗe ba suka fita waje. Tafiya mai ɗan nisa suka zuwa gefen dining hall ta ɓangaren da yake facing ɗin Waranje, suka ja suka tsaya a wajen. Dare ya tsala, kafafuwa sun fara ɗaukewa idan ka cire tsirrai waɗanda suke kaiwa da kawowa daga wannan wajen zuwa wannan wajen. Waɗansu masoya ne, waɗansu kuma kawaye ne da ke ta hidimar gabansu. Splash, buɗe powder nan, mu yi abin da za mu yi. Na hango su a baje suna tahowa da momin su, kin san akan su za mu yi aiki. To, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe robar powder, ta zazzaga sosai ta goga a fuskarta ta yadda babu wanda zai iya gane ta. Sannan ta miƙa Layu, wanda Splash ta yi hakan ita ma Layu ta yi, ta miƙa wa Hafsat Bandi, shine nickname ɗin Hafsat. Ki yanzu Umi ki tsaya daga nan, kar ki yi yunƙurin da zaki tona mana asiri, ki ta zuba ido kawai ki ga yadda za mu buga wannan wasan. Kun ga suna dab da mu fito fili. Rarrafawa suka shiga yi suna wani irin gurnani tamkar yadda damisa ke yi. Sai a baje da ke tawa bisa karɓa momi Basma ce kunnen ta fara juyo mata dakatar da su tai ta ɗan yi jim sautin gurnanin da ta tsinkaya a kunnuwan da nake ƙara tunkaro ta. Em Khalil, kin ji abin da nake ji kuwa? Ta tambayi momin Abaje. Ta ya zan jiyo bayan ke ce kaɗai mai kunnen jin komai? Ko da yaushe sai kin girgiro abin da zai dame mu. Bar ta kawai, shi yasa idan har za mu yi rakiya san bana ƙaunar ta biyo mu. Ba don komai ba, dan da kamar wuya a je a dawo lafiya ba tare da ta kawo mutane abin da zai razana su ba. Ɗaya daga cikin su ta yi magana tana mai hararar Momi Basma da tsaki. Mm ce ta buɗe baki ta ce, da a ce mutum na iya canza siffa zuwa aljani, wala da na dawo aljana ko dan da ringa razana Basma na gaske. Ke cewa da dariya suka yi gaba ɗayan su. Idan ka cire Basma da zuciyarta ya shiga da tsoro, ta tabbatar akwai abin da ke tunkarar su, saboda kuma gudun hakan ne yasa ta ce su bi ta gaba, kare su bi ta baya, suka ki. Ce gaba ce ta tsaya saboda hasko mata wasu irin halitta suna tunkaro su da idon ta yayi. Hannunta ta cire daga cikin na mominta ta murza idon ta, amma me still tunkaro su suke gadan gadan. Ikam ta tsaya cikin karaji ta ce, "Momi." Nuna mata ta da hannunta, bakinta ya kasa ƙara furta komai duk da ta ga abin da ta nuna mata. Hakan bai hana ta efcewa ba, dan da aji kunya gara a sha wuya, takin yan group din su kenan. Ita dai Basma tun da ta gani a zahiri bata ƙara ko step ɗaya ba daga wajen, kasa motsa kafa ta tai, salati kawai take a cikin zuciyarta. Hey, stop here, the both of you are from Lulu House, so we need three people out of five. Wayo Allah na, inna lillahi, shine kadai abin da ya cika wajen. Ita dai Basma zabar tsoro bata san sanda ta saki fitsari a jikinta ba, jikinta sai kyarma take. Haka ita ma mai cika bakin rudewar da ta yi har ya fi na Basma, tun da dama ita tun asali kowa ya san matsoraciya ce. Ita kuma yar cika baki ce, idan tana kuri sai ka ɗauka jaruma ce. Gadan-gadan Bandi, Splash, Layu suka yi kansu, hakan ne ba su dama har cewa a guje suna iyo suna neman agaji. A faje da aka je rakawa sai ga ta riga kowa koma Lulu Haba, me Ummi za ta bani dariya, dariya sosai take wanda ta daɗe bata yi rinsa ba. Gaba ɗaya manta da damuwar duniya ta da ya ta kyakyatawa. Ke wallahi tun kafin yan laka Indiya su fito gara ki zo mu san yadda dare yayi mana. Jawo hannun da Hafsat ta suka bar wajen da sauri, sai da suka wanke fuskar su suka koma hostel. Haba, a nan suka baje kolin hiran abin da ya faru suna dariya. Kun san Allah, idan Abaje ta dawo za ku ji irin ƙaryar da za ta gilla. Splash ta faɗa tana mai gintsa dariyarta. Ai dalilin da yasa na kawo idea mai mata yau kenan. Kullum idan aka kawo labari sai ta ce ai idan ita ne babu abin da zai hana ta tsaya, ba za ta taba gudu ba ko da kuwa ta ga aljani ne a sifarsa. Ke dama Bandi wai yarda da magana ta kike ne? Kin santa da cika bakin tsiya ai. Wait layu, wai dama kun santa kuka yi mata wannan abin? Yanzu idan ta gano ku fa ya za ku yi? Ummi ta tambaya fuskar ta cike da mamaki dan bata taba tunanin sun santa ba. Tabbas ta yadda ɗaliban shi umai ne kamar su kawai yadda ka gansu dan iskancin su mai lasisi ne. Sai yanzu ne ta ji daɗin zuwan ta boarding. Tabbas ita ma yanzu za ta iya baje kolin ta a shani da ita, za ta manta da duk damuwarta na gida, ta ji daɗin rayuwarta. Tabbas mun santa dan aram ɗin nan take mugun ƙarya ne da ita na buga a jarida. Ga cika baki ba da yau kina room ɗin nan ba, za ki ci mai za ta ci idan ta dawo. Sibila ta ba mu Ummi amsar tambayar da ta yi mata kafin ta sake yunkurin jeho na amsar. Abace ta shigo ɗakin kamar wacce aka jeho daga sama, ba ta zama a ko'ina sai kwanan su Bandi. Ka subhanallah, ya kusa abin da ya faru kuwa? Kun san me na gani kuwa? Na so da a ce kuna nan ku ga jarumta na wallahi. Dariya take ce da shi sosai tana tsalle akan bunk ɗin da ya sha mattress. Kai, ashe duk aljanun da ake faɗa ƙarya ne? Tabbas yau na ci uwar sa ba da dan mamomi na tana kusa ne da abin da zan yi sai ya fi haka. Bandike ce mai raina ne, kina cewa ina da kuri da cika baki. Na so kina kusa da ko an ce ki ƙara faɗa min magana ba za ki faɗa ba. Wait, wai me ya faru ne haka da kika cika mana shegen magana ba tare da kin bari wani yayi magana ba? Aljani ne ya duro a cikin lulu. Karki so ki ga yadda seniors suke ihu suke gudu. A time din muna tare da momi ta hana ni tashi da fari. Daga baya da na ga abin nasu ba na gare ba ne, suna ta ihu sai ga ruwa yake kawai, ba sai na fito ba na ringa daddannawa aljanin na ashar. Within a minute aka nemi shi aka rasa. A da nake bana ƙarya, yanzu ko zan ta flash ta katse ta still ita ma a baje ta sake katse ta ba tare ta bata dama ta ƙarasa waƙar da ta sako din ba. Dama aiki na san almura ce, ko mai mutum zai faɗa ba za ki yadda ba. Dogon tsaki ta ja ta tashi ta yi kwanan su. Kutumar kan ubancan, wace yar gidan ta ki zama jikan a sallamar ce ta rage min ruwa. Na san tsinanniyar tana ji na sarai. Kuturta, fatara, annoba, ciwon kanjamau, rashin kuɗi, rashin sallah, masifa da bala'i su yi kawalwalin ya su dira a wuyan tsinan. Haba yar uwa, irin wannan zagin bai kamata ba dan Allah. Yanzu idan kika karasa mala'iku suka dawo da shi kanki fa. Kutumar ashe ma sannu dan Allah ki asuwa kare da wurin layya da har zaki zo ki katse min zance. Idan kin san baki taba ba ki koma gefe ki kallo. Umi, me yasa kika tanka ta? Gani ne irin wannan zagin ya munana. To ai faɗin da babu kai a ciki daɗin kallo ne da shi. Ina hana ki da shiga abin da bai shafe ki ba ko? Kin san kuwa da kai za a yi a gaban ki? Jan hannunta Bandi ta yi suka koma kwanansu, ita kuma Abaji ta ci gaba da watsewarta. Washe gari da safe sai da Ummi ta tabbatar Sister Disha ta fita, ta lalaba ta koma ɗakin ta ɗauko duk abin da za ta buƙata ta da ɗakin su Bande. Bayan sun karya ne suka wuce Max suka sauka kamar yadda aka yi duk ranar Lahadi. Da asuba za a sauke Alkur'ani, da safe kuma misalin ƙarfe 8 na safe zuwa 10 za a yi wa'azi masu laifi na shigar banza ko wani abu wanda ya saba shari'a, kuma za a yi karasa a bayan masallaci a yi musu hukunci. Sosai Ummi ta gundata da zaman wa'azin tauhidin kadangarun kamar yadda ta ji Banda tana faɗa har ƙarfe 10 ya wuce kafin suka samu damar komawa hostel. Bayan sun karya ne suka tattara wanki suka je suka yi, duk da ita kan ma babu kayanta a ciki. Gaba ɗaya yanayin yadda suke tafiyar da rayuwarsu daɗi yake mata, wanda ya tsokali wannan, wanda ya tsokali wannan, duk cikin wasa. Ga dukkan alamu akwai fahimtar juna sosai a tsakaninsu. Ko da dare baje kolin guga suka yi, kasancewar washe gari Monday, kowa ya san Monday tushen aiki ne ko a gida ne balantana a makaranta. Yau ɗaya Ummi ta je wajen da ake buga gangar ɗuwaiwaka sosai, kiɗan ta yi mata daɗi, ita ma ta zage ta caci kamar ba gobe. Sai dai ba su daɗe a wajen ba suka koma ɗaki suka kwanta. Tun da asubar fari hayaniya ta tayar da su daga bacci wanda ya zame musu jiki. A haka suka yi alwala suka yi sallah kafin suka yi shirin tafiya class. 7:30 am daidai ta musu a assembly ground. Fili ne babba wanda kallo ɗaya zaka yi masa ka tabbatar da ana buga wasan volleyball a wajen, saboda ragar da ke manne a saman lungu da lungu na ground ɗin. Layi layi ake zazzaune daga JSS 1 sai JSS 2 sai JSS 3 sai SS1 sai SS2 sai kuma SS3, wanda su ne suke dab da gefen da malamai suke tsayawa tare da principal. Microphone aka ɗauko for the first time aka gabatar da addu'a daga both of the religious Muslim and Christian, sannan aka yi national anthem. Fifi ta karɓi micro ɗin ta yi bayananta da za ta yi kamar yadda ake gudanar da assembly a kowace makarantar. Bayan an gama ne aka ce SS3 su tsaya nan ne, kallo ya koma sama, kowa da abin da yake ayyana a ransa. Ummi ce ta kada baki ta ce, "Bandi, ni ko me yasa aka ce SS3 su tsaya?" Mugaya.
Marasa ji ne nake faɗa miki, yanzu haka wani mummunan abin suka aikata. Za ki ji feedback, ni bana fidda ran ma su Sister DJ ne. Sai daga banta ya mugun bugawa jan an ambaci sunan Sister DJ. Ta dai Allah ya daura mata tsoronta kwatankwacin yadda take jin tsoron Abba a karo na farko. Tunda ta ambace ta bata ji ma cewar komai ba saboda sanyin da jikinta yi. Haka suka isa class, ita ma Hafsat bata kuma yin wani magana ba tunda ta ga yanayinta ya canza. Assembly ground ko da sauri haɗi da sassarfa Lebo ya iso assembly ground din, hannunsa riƙe da manya-manyan bulalu mai ƙaƙu sababbi fil, ga duka alamu yanzu aka sayo su. Lebo, a kira Baba Noel saboda shi ne ya kamata ya musu bugun jakai. Bisi ta faɗa fuskar ta daure kamar wacce bata taɓa dariya ba tun da aka halarce ta. Da to ya amsa mata ya tafi gadan gadan dan duk abin da ya shafi mugunta yana wajen. Bai fi minti 5 da tafiya ba sai gashi da Baba Noel yana kallon sama. Yanayin tafiyarsa kaɗai ka gani zaka tabbatar da tsohon soja ne. Tsohon soja da idan ya dake ka sai jikinka ya faɗa maka. Bayan duk binciken da aka yi na abubuwan da suke kaiwa da kawa a hostel ɗinku, mun samu duk abubuwan da muke buƙata, sai dai wani abin ya ƙazanta sosai, domin kuwa ban taɓa zaton za a samu irin wannan abin ba. Saboda haka a zama dole mu ɗauki mataki akan kowa, domin hakan ya zama izina ga 'yan baya. Ke kuma DJ, you really disappointed me. I will never expected this shame on you. PC ce ta yi maganar. Kamata ya a kira General Assembly a yi musu hukunci a gaban juniors ɗinsu. Nebo ya faɗa fuskar na a ɗaure. Tunda suka fara maganar gaban da ke tsananin bugawa, bata san me za ta ce ba idan har aka bata suspension. Balle irin wannan mummunar abin da an taɓa case a kan shi a cikin family ɗinsu, da ba dan mahaifiyarta ta kare ta ba da ta yi babban tabo. Sai dai me, yanzu shikenan kowa zai san halin da take ciki. Wani irin abu ne, tabbas dawa ta cuce ta. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta har aka sake kira assembly. Mutane suka dawo kiran sunanta da Leboye da ya sa tsikar jikinta gaba ɗaya ɗaga, amma da ke macen duniya ce sai ta dake ta fito da ƙwarin gwiwarta ta hau sama assembly na ground ɗin. Kan ta kai ga ƙarasa kafarta ta yi nan da ɗin ta ji saukar duka a jikinta, sai da Noel ya mata bulala 20, amma ko alamar raunana ba ta yi ba. Kiran wata da aka yi nesa ta tashi, amma me karkaɗa hijab ɗinta ta yi alamar ko a jikinta sharaba idon fesi. Dawo da ita ta yi ta sa Lebo ya ƙara mata 20. Tana sake tashi ta kuma karkaɗewa, still ta sake sa discipline ya take ta shi ma. Kankace kwabo assembly ya kaure da hayaniya da yiwu mutane da yawa. Jarumtar DJ ya burge su sosai. Ba ƙaramar ruɗe ya Ummi ta ba da ganin yadda ake yi wa Sister DJ mugun duka, amma kamar ba ita ake duka ba. Sai ka ce ifritu. Tabbas dole ta yi rashin mutunci dan babu wani abu wai shi tsoro a tattare da ita. Maman Unity ce ta jawo ta wanda ya sanadin yagewar hijab ɗinta. Ki ciro ɗan kwalinki ki kawo shi, daga yanzu an tsige ki daga prefect ɗin da kike takama da shi har yake sa kin iskancin nan. Cire musu ɗan kwalin su ta yi ta burgara wajen ta koma gefe. Da ɗaya ɗaya aka kira duk wata mai laifi aka mata hukunci. Masu ɗan kwala aka cire musu, daga bisani aka damƙa musu suspension letter ɗinsu aka sallame su suka yi gida. Sai da aka gargaɗi sauran student akan maganar da darling kafin aka ce kowace su koma class. Wai Bandi, dama haka ake yi mutane hukunci a assembly kowa yana gani? Gashi ko kin gani da idonki, sai dai ba fa ma kowane laifi ake hukunci a hakan ba, sai kai babban laifi ne. Allah ya kyauta kawai ta ce. Suka shiga class. Har aka tashi daga class hiran Sister Dije suke duk da yadda ka zaga. Tun daga lokacin da ya abin da ya faru, Ummi ta tattara kayanta daga house captain room ta koma room din su Bandi. Sabuwar duniya ta zama mata, tana yin yadda ta so, bata da wani fargaba ko tsoro. Sosai ta sake a cikin mate ɗinta da kowace yaushe tana bin su don ta ga yanayin yadda suke gudanar da komai nasu. Tafiya suke zuwa labor ground, kasancewar yau Wednesday ne, hira suke cikin nishadi suna kyakyata dariya. Ke ke ke, abin da ya kasa dariya take kwance a fuskar Ummi kenan. Janyo splash da ke shirin juya Ummi tai, babu shege da za ta yi mana kiran in tasha mu kula ta. In fa Ummi, kar ki ja mana masifa. Na bi masifar da gudu, ta faɗa cikin zolaya. Ke dan kutumar ubanku da ku nake magana fa, na san kun sani sarai, tunda har waccan ta janyo ɗaya. Na rantsa da Allah idan na zaga za ku sha bakar wahala a wajena. Idan gini ya tanka to tabbas Ummi sun tanka. Sun zo daidai jikin library kenan aka janyo Ummi da ƙarfin tsiya, sai da ta dan razana. Wuce mu je don ubanki, sai kin gwada min abin da kika taka yau da har ina magana kina janta ku tafi. Sista, mu fa ba mu san da mu kike ba, Bandi ta faɗa. Yanzu ai kun sani, ku wuce mu je. Mu je ina? Ummi ta tambaye ta a mamakance. Ku je gidan ubanki, ta bata amsa hasalai. Tabbas yanzu ba zan bari a banza ana zagar min iyaye ba. Ko duniya za ta nade ba zan taɓa yin abin da ake so ba, sai dai ta duk abin da za ta iyakaci ta doke ni duka ko baya tabo. A cikin zuciyarta ta yi maganar. Ku wuce mu je, Layu ta faɗa, dan kaba cikin su tafi su tsoro da ruwan ciki. Ba inda fa zan je, lebo na fito zani a banza ba za a saka ni aiki ko a dake ni ba tunda ba komai ne ba. So sai maganar da Ummi ta yi ya ba su Banti mamaki, dan ba su taɓa zaton furuci irin haka zai fito daga bakinta ba. Lalle ma ashe ke ce fitsararriya a cikin su, tunda har ke ka furta maganar haka. Ni ko zan gwada miki na fi ki iskanci nesa ba kusa ba. Ko ku wuce ku tafi labor ground, ku bar ni da ita. Sister, dan Allah ki haƙuri, sabuwar zuwa ce, bata gama sanin yanayin makarantar ba ne shi yasa. Ke lalarfe min baki, a yau zan koya mata tarbiyya tunda a gida ba a koya mata ba.
Da ido suka ringa wa Ummi alama akan ta ba da haƙuri, amma Ummi kememe ta shafa idan ta toka ta yi kaman bata ma san suna yi ba. A dan dole suka tafi ba dan ransu ya zo ba, fatan su ɗaya kar a kuma kai Ummi Lulu. Ki wuce mu tafi. Ki haƙuri sista, ba inda zan je. Kan ta kai ga furta wani abu ta kai mata mari cikin zafin nama ta kauce. A haka wasu seniors biyu suka zo wajen tambaya abin da ya faru suka yi, wacce aka kira da Fati Bashir ta ba su labari. Ɗaya daga cikin su yar firid ɗin ta ce, kin bar ta ne har kike gwada tsawo da ita? Hijab ɗin Ummi ta rige ta shiga janta tamkar ta samu kayan wanki. Duk irin turjiyar da take hakan bai hana ta janta ba har sai da ta kai ta dandalin Lulu. Yan Lulu ga nama fa, ta furta da ƙarfi kamar wanda suke jiran dama tuni suka fito. Kallon kallon Ummi ta shiga yi musu, zuciyarta na faɗa mata abin da za ta yi wanda za ta kwaci kanta. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanta muku wannan littafi wanda muke yi, wato littafin Makarantar Kwana, wanda yau muke cikin dama kashi na uku ne. Sannan kuma muna ƙara tuni akan a danna mana subscribe, a taɓa liking, a taɓa kuma sharing, a turawa abokan arziki. Muna godiya matuƙa gaya. Bisalam.